Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da katunmu na Tuhfatul Hukkam na Sheikh Abubakar bin Muhammad bin Asim al-Andalusi. A yau insha Allah za mu yi darasi na biyar, kuma muna cikin faslun fi masail min al-qada, wato fasalin da ke bayani akan mas'aloli mabambanta dangane da abin da ya shafi alƙalanci. Za mu tashi wa fi shuhudi yahkumul qadi bima ya'lamu minhum bi ittifaqil ulama, wa fi siwahum malikum qad shaddada fi man'i hukmihi bi ghairi shuhada, wa qawlu sahnuna bihi al-yawma amal fi ma alayhi majlisul hukm ishtamal, wa adnun adda ala ma indahu khilafuhu muni'a an yaruddahu, wa haqquhu inha'u ma fi ilmihi liman siwahu shahidan bi hukmihi, wa ilmuhu bi sidqi ghairi al-adli la yubihu an yaqbala ma tahammala, wa man jafa al-qadi fa at-ta'dibu aw la wa zali shahidin matlubu, wa faltatun min dhi muru'atin athar fi janibi shahidi mimma yukhtafa, wa man aladda fil khisami wa intahaj nahaj al-firari ba'da itmami al-hujaj yunaffidu al-hukma alayhi al-hakamu qat'an li kulli ma bihi yaqtasimu, wa ghayru mustawfin laha in istatar lan tanqati hujjatuhu idha zahar, lakinnama al-hukmu alayhi yumdi ba'da talawumin lahu man yaqdi. Yace wa fi shuhudi, dangane da shaidu ne, yahkumul qadi, alƙali zai yi hukunci bima ya alamu da abun da ya sani minhum, dangane da shaidun, bittifaqil ulama, da ittifaqin malamai, wato da ijma'in malamai. Wato abin da ya shafi shaidu, alƙali yana da daman ya yi hukunci a kansu a bisa ilimin da yake da shi na shaidun, ba tare da saɓani a tsakanin malamai ba. To a nan abin da ake nufi shine shi shaida ba zai ba da shaida ba sai an tabbatar adali ne shi. Idan ba adali ba ne, ba za a karɓi shaidansa ba. To ta ya za a yi a gane wannan shaidan adali ne? Sai an samo adalai guda biyu wanda za su ba da shaida a kansa cewa wane adali ne, ya cancanci a karɓi shaidansa. To da aka kawo shaidan su shaidu ɗin, sai alƙalin ya zama ya riga ya san su dama adalai ne. To tunda ya san su adalai ne, kawai zai musu hukuncin cewa adalai ne, ya karɓi shaidansu ba tare da an kawo wasu shaidu guda biyu da za su musu shaida ba. Kun fahimci matsalan? Wannan shine ma'anan alƙali yana hukunci da iliminsa a dangane da sha'anin shaidu, kuma bittifaqil ulama. Wato ba kamar yadda wasu alƙalai suke fassara wannan baitin ba, wa fi shuhudi yakumul qadi bima ya'lamu minhum bittifaqil ulama. Alƙali yadda fassaran take shine alƙali yana yin hukunci wa shaidu cewa adalai ne ko ba adalai ba, sun cancanci a karɓi shaidansu ko ba su cancanta ba, in ya sani, ba tare da ya nemo wasu adalai biyu ba, da ittifaƙin malamai. To wasu kuma sai suke fasara shi wai da shaidu ne alƙali yake yin hukunci da ittifaƙin malamai. Wa fi shuhudi yakumul qadi bima ya'lamu minhu bi ittifaqil ulama. Sai su ce da shaidu ne alƙali yake yin hukunci da abun da ya sani da ijma'in malamai. To kaga ba haka baitin yake nufi ba. Kuma inda haka ne da sai a ce wa bi shuhudi ba wa fi shuhudi ba. Tunda aka ce wa fi shuhudi, ai fi sha'ani shuhudi, a sha'anin shaidu ne alƙali yake aiki da iliminsa. In ya san adalai ne, ya yadda adalai ne, ya karɓi shaidansu. In ko ba adalai ba ne, ce ba adalai ba ne, kore su, bai zai karɓi shaidansu ba. Amma ba ana nufin wai alƙali yana yin hukunci da shaidu ba da ittifaqin malamai. Eh, hakan din ma hakan ne, amma wannan baitin dai ba hakan yake karantarwa ba. Eh, alƙali yana hukunci da shaidu tabbas, amma ba da shaidu kawai yake hukunci ba, yana hukunci da wani abu daban ban da shaidu. To amma wannan baiti yana nuna mana cewa idan alƙali ya san wannan shaidan adali ne, to ba sai ya nemo mutum biyu sun zo sun masa shaida ba, zai karɓi shaidansa. In kuma ya san wannan shaidan ba adali ba ne, zai iya mai da shi ya ce ba zan karɓi shaidanka ba. Sun fahimci matsalan? To cewa abin nan kenan, shaidun ta'adili, wato shaidun adalci ko na jarhi, suna amfani idan alƙali dama bai san shaidan ba. Idan alƙali bai san shaidan ba, in shaidu biyu suka ce wani adali ne, sai ya yadda.
Adalai su ma idan shaidu biyu suka ce wannan ba adali ba ne, sai ya yadda bai zai karɓi shaidansa ba, domin dole sai an samu taskiya. Za mu zo babinsa, babin taskiya. Shi wanda zai zo ya ba da shaida ya ce a wannan adalu ne ridan, wannan adali ne yarjejje ne, a karɓi shaidansa. Ko kuma ya ce ba adali ba ne, fasiki ne ko maƙaryaci ne, sai zama ba za a karɓi shaidansa ba. To Ibnu Mawaz shi ya ɗan saba a nan, yana cewa shaidun ta'adili ana gabatar da su akan ilimin alƙali da jarhi. Shi alƙali ya san wannan shaidan ba mutumin kirki ba ne, sai kuma wani adali ya zo ya ce a'a, mutumin kirki ne. To shi sai ya ce a karɓi shaidan wancan adalin, ba shaidan alƙali. Ba zai aiki da ilimin sai kore shi ba, dole ya karɓi shaidansa, zai karɓi shaidansa tunda wancan ya ce adali ne. To kaga in haka ne shi ya ɗan saba a nan, kuma gashi an ce bittifaqil ulama, da ittifaqin malamai, amma Ibn al-Mawaz shi ya saba. To amma Ibn Abdul Barr shi bil ijma yake cewa, da ijma'in malamai. In ko ijma'i ne, to magana Ibn Mawaz bata isa ta warware wancan ijma'in ba, domin akwai bambanci ijma'i da ittifaqi. Ittifaqi zai iya zama a mazhaba ne, ko wani ya dan saba amma ba a damu da sabawansa. Amma an ce ijma'i kuma, to dukkan malamai sun yi ijma'i, ba na mazhaba guda ɗaya ba, na ko ina da ina, na kowace mazhaba, kuma baka isa ka warware wannan ijma'in ba. To amma suka ce idan halin da alƙalin ya san shi da shi ya daɗe, shi ya san shi mutumin banza ne, ya kai shekara 5 ko 6, sai aka kawo ƙara, sai wani ya zo ya ce a adali ne, to dole alƙali ya sauka daga wancan ilimin nasa, domin me? Zai iya wa halinsa ya gyaru. Da ba mutumin kirki ba ne, a 'yan shekarun bayan nan ya zama mutumin kirki, ya zama adali, kaga sai a karɓi shaidansa, ba wani iskali a ciki, don zai iya wa ya zama ya gyaru daga baya. To akwai akasi kuma, idan shi alƙalin ya san adali ne, sai kuma wani sai ya zo ya ce a kai fa wannan ba mutumin kirki ba ne, kar ka karɓi shaidansa. To nan ma alƙali ya kamata ya bar aiki da iliminsa, ya yi aiki da me? Da ilimin wancan wanda ya ce ba mutumin kirki ba ne, musamman akwai ɗan zamani da ya gabata. Shi alƙali ya san shi, kaga lamari ya lalace kenan, ko wannan ai shaye shaye ma yake, ko ɓarawo ne, ko nan ma sati da ya wuce ma an kama shi ya yi sata. To a nan dole alƙali ya sauka daga wancan iliminsa na cewa adali ne, ya dawo cewa ba adali ba ne, ba zai karɓi shaidansa ba. Saboda me? Saboda shi wannan adalin da ya ce ba mutumin kirki ba ne, ya san wani abu ne wanda alƙali bai sani ba. Kuma wa man alima hujjatun ala man lam ya'lam, ka'ida ce, wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. To kaga maganar da ake kenan, idan alƙali babu wani adali da ya zo ya ce wannan mutumin adali ne ko ba adali ba ne, sai shi a iliminsa ya san cewa adali ne, ya karɓi shaidansa. Ko a iliminsa ya san ba mutumin kirki ba ne, to ba zai karɓi shaidansa ma. Amma an samu wasu adalin kuma suka zo suka ce kaza kaza ne, to sai a duba akwai ɗan tazara ko babu. Sannan me ya kawo? Ya kawo wani sabon abu ne wanda ya wuce ilimin alƙali. Idan alƙali ya san shi adali ne, daga baya ya lalace, shi kuma adalin nan ya kawo hujjan cewa ai ya lalace daga baya, to alƙali zai sauka daga kan iliminsa ya yi aiki da wato abin da shi wannan ya faɗa masa, abin da shi wannan shaidan ya faɗa masa. To bittifaqil ulama, wannan shine ta'abirin Ibn Rushd, yana cewa malamai sun ittifaqi. Ibn Abdul Barr kuma yana cewa bi ijma'il ulama, malamai sun yi ijma'i kenan, ba iya mazhaban Malikiya ba, dukkanin su kuma manya manyan malamai ne a abun a mazhaban Malikiya, dukkanin su manya manyan wato ainihin malamai ne. So abun nan shi dai yanayin yana nuna mana cewa shaida dole ya zama mutumin kirki kafin a karɓi shaidansa. Sawa'un alkali ne ya san cewa mutumin kirki ne ya karɓi shaidansa, ko kuma wasu adalai biyu ne suka zo suka masa taskiya idan alkali bai sani ba. Don ba a karɓan shaidan mutumin banza, ba a karɓan shaidan majhulul hal, wanda ba a san mahalinsa ba, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne ba a sani ba, to shi ma ba za a karɓi shaidansa ba, sai an samu wanda suka ce mutumin kirki ne. Kamar yadda ba za a karɓi riwayansa ba sai an samu wanda suka ce adali ne, za a karɓi riwayan hadisinsa. To haka nan shaida shi ma. Sai ya ce abin nan, wa fi siwahum Malikun qad shaddada fi man'i hukmihi bin ghairi shuhada. Wa fi siwahum, dangane da sha'anin waɗanda ba shaidu ba, Malikun, Imam Malik, qad shaddada, ya tsananta, fi man'i hukmihi, wajen hana alkali hukunci, bin ghairi shuhada, ba tare da shaidu ba. Wato wannan kuma shine alkali zai iya aiki da iliminsa yayi hukunci ko ba shaida, ko kuma dole sai akwai shaida. Imam Malik ya ce kullin alkali yayi hukunci ba tare da shaida ba. Kaman wani ne yana bin haƙƙin wani, kai ka sani cewa yana bin sa wannan haƙƙin, sai kawo ƙara.
Ko a gabanka ne aka buge shi, ya buge shi, ya ji masa ciwo, sai ya kawo ƙara wurinka. To anan ba za ka ce ai a gabana ne kawai sai ka yi hukunci ka tsora wancan laifi sai ya biya ko makamancin wannan ba. Ba za ka yi aiki da iliminka da ka sani ba, dole sai akwai shaida. Kuma ko da ka san mai gaskiya da mara gaskiya, wannan mai gaskiyan dai dole sai ka ce ya kawo shaidu shi wanda ya kawo ƙara. Misali alƙali yana zaune a gaban abin a cikin mutane, sai wani ya zo ya danne wani ya masa ƙwace, ya ƙwace masa mota babur ɗinsa misali, ko ya ƙwace masa wata dukiya, sai shi wannan ɗin ya kawo ƙara wajen alƙalin, kuma ya ga mutumin aka je aka kamo shi, shi ko ya ce bai ƙwace masa ba, babu haƙƙi aka bai da haƙƙi a kansa. To alƙali ba zai ce a gabana aka yi abun kawai ya yanke hukunci ba, dole sai ya ce ka je ka kawo shaidu. Nan ba Imam Malik ne kawai ya tsananta akan wannan ba kamar yadda shi abun nan mai wannan littafin ya kawo ba, a'a kusan jumhurul ulama a kansa suke, mafi yawan malamai alƙali ba aiki da iliminsa. Amma Abu Hanifa shi ya tafi akan alƙali zai iya aiki da iliminsa. Me yasa alƙali ba zai aiki da abun da ya sani ba? Saboda akwai tuhuma. Mutum ya kawo ƙara kawai shi kenan ka ƙwace haƙi ka ba wannan ba tare da shaida ba, za a tuhume ka ko son zuciyanka ka bi, ko akwai alaƙa tsakaninka da wanda ya kawo ƙara. Amma akan abun da ya shafi shaida, don ya ce don ya yadda mutumin kirki ne ya karɓi shaidansa, ba za a tuhume shi ba, don in mutumin kirkin ne zai shahara da wannan kirkin, kowa zai iya sanin adali ne. In mutumin banza ne ko kace ba za a karɓa ba, za a iya sani cewa wani mutumin banza ne. Amma wane ya cuci wane, wannan yana buƙatan hujja, sai ka zama kai ne hujjan kai alƙali, ka san cewa ya cuce shi kawai ka yanke hukunci, to sai a tuhume ka kai son zuciya. Shi yasa ba za a yadda kai aiki da ilimin ka ba, ba za a yadda da wannan ba. Wannan magana ita tafi rinjaye, ba kamar yadda Abu Hanifa yake cewa za ka iya yi ba. To idan mutum alƙali ya san cewa yana da gaskiya, sai aka ce je kawo shaida, sai je rasa shaida, bai kawo shaidan ba, ya alƙalin zai yi? Mun ce ba dama yi aiki da ilimin sai ba shi gaskiyan, sai ba shi shawaran ka je ka kai ƙara wajen wani alƙalin, in ka kai sai ka kira ni, ni in zame maka shaida. Abin da zai kenan, ka je ka kai ƙara wajen wani, ni in kira ni in zame maka shaida. Sai je kai ƙara wani, waye shaidan ka? Alƙali wani. Shi ko alƙali wani dama adali ne, don ba a ba mutum alƙalanci sai adali, ba buƙatar ma wani ya zo ya masa taskiya a ƙa'ida. Saboda haka sai ya kira shi, sai a je a yi shari'a, waye shaidan ka? Wane. Kai wane kana nan? Eh ina nan aka yi abu. Shikenan sai ya zame masa shaida. Amma baya aiki da iliminsa. Duk shari'an da kai ne ka sani wani bai sani ba, ba shaida, to kar a kawo ta wurin ka. In an kawo ma a daga ta a kai ta wani wuri. Mun fahimci wannan. Sannan ya ce wa adlu in adda ala ma indahu, ko mun wa qawlu sunun, ko wa qawlu sahnuna bihi al-yawma amal fima alayhi majlis al-hukm ishtamal. Wa qawlu sahnuna, maganan suhunun, bihi al-yawma amal, yau da shi ake aiki, fima alaihi majalisul hukumi, fima ishtamal, cikin abun da majalisul hukumi, majalisin hukunci, ishtamal ya game alaihi a kansa. Wato ana aiki da maganar sahnun idan rikicin ya faru ne a gaban alkali, ko kuma an yi ikirari a gaban alkali. Nun fahimta, a kotu ake nufi. A gaban alkali anan ina nufi a kotu, ba wancan gaban alkali na wani guri gefe ba. In an ce majalisul hukum, inda ake hukunci. To shi Sahnun sai istithna'i, ba an ce alkali ba aiki da ilimin sa ma. To Sahnun sai ce idan a gaban a kotu ne, a gaban alkali a kotu abun ya faru, to alkali zai iya aiki da ilimin sa, don nan ba tuhuma kenan ko. An zo za a zauna za a yi shari'a, wane yana bin wane 100,000, ya kawo karansa. Sai shi wane sai ya faɗa a wurin ya ce eh lalle yana bi na 100,000 ne, yana bi na 100,000, amma dai bari mu gani ya za a yi hukunci nan. To da aka zo wajen hukunci kuma sai inkari ya ce ba abinsa. Kaga ya faɗa, alkali ya ji ko mutane sun ji. To anan za a yi me? Alkali zai aiki da iliminsa cewa ya yi ikirari. Ko kuma a gaban alkali ne, a gaban a kotu ana shari'a, wani ya wanke wani da mari, sai ya ce to na shigar da ƙarawa ne ya mare ni. Dole nan kana buƙatan shaida, ga sauran ma'aikatan kotu, ga alkali, shikenan anan kawai zai iya yanke hukunci. To shi Sahanun haka yake faɗa, yace shi ce a gaban, yace in a gaban alƙalin ne a kotu, a majalisul hukum, shine mahakama inda ake hukuncin, a nan ne abun ya faru, to alƙali yana da dama ya aiki da ilimin sa ana sai ya yanke hukunci. Amma fa wasu malamai ba su yadda ba, suka ce ai dole nan ma sai ya nemi ainihin shaidu akan wannan ikirarin kafin ya zartar da hukunci. Amma shi hujjan Sahnun yace manzo Allah sallallahu ya faɗa cikin hadisi ingantacce, yace innakum la takhtasimuna ladayya wa la'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, fa aqdi lahu ala nahwi ma asma'u, fa aqdi lahu ala nahwi ma asma'u, faman qadaytu lahu min haqqi akhihi shay'an fa innama hiya qit'atun min an-nari falyakhudha aw yadharaha.
Manzo sama ya fito ya samu suna rikici, sai ya ce to watakila za ku zo ku yi rikici a wurina. Sai ya zama wani ya fi bayyanar da hujjansa fiye da wani, sai ya masa hukunci ala nahwi ma asma'u, kamar yanda na ji. To duk wanda na ɗauki haƙƙin wani na bashi, wuta na ɗauka na bashi, ko ya karɓa ko ya bari. Sai ya ce to ai ya ce ala nahwi ma asma'u, a bisa yanda na ji. A sai in alƙali ya ji abu a inda yake shari'a, to zai iya amfani da wannan abun da ya ji din, zai iya aiki da ilimin sa a wuri. Suka ce wannan shine hujjansu, shine hujjansu. To amma wasu malaman suka ce a'a, wannan ba hujja ba ne. Idan mutumin yayi inkari, ko da da yayi ikirari, ya yadda yana bi, daga ba sai inkari, to abin da alƙali zai ce zai yi kawai za a nemo shaidu akan ya yadda ana bin sa wannan haƙƙi. In dai an samu shaidu guda biyu wanda suka yadda yayi ikirari, ya yadda ana bin sa, ko daga baya ce ba a bin sa, ba za a yadda ba, dole sai ya biya wannan haƙƙi. Amma alƙali kar ya aiki da wannan wato ainihin ilimin sa ne. To wasu malamai kaman Jallab ya ce ko da a ce a da alƙali zai iya aiki da irin wannan ilimin sa ɗin, to amma a yanzu a yanda kotunan mu suka zama bai kamata a buɗe wannan kofan ba. Har yake cewa wanda suka faɗi wannan maganan da a yanzu sun zo a wannan zamanin lokacin da kotuna suka lalace, alƙalai galibin su suka zama abin da suka zama, to da ba za a ba da fatawan ya yi aiki da ilimin sa ba, duk abin da ya faɗa sai an kawo shaida. Domin yanzu an yi rauni, akwai tuhuma a cikin shari'o'i da yawa. Kenan ko da mutum ya yi ikirari daga baya ya inkari, to kuma za a ce za a nemi shaidu ne akan ikirarin da ya cewa ana bin sa wannan haƙƙin. Amma alƙali ba zai amfani da abin da ya ji a kotun cewa ya yi ikirari ba. Sai dai idan an zo an fara hukunci ne, an zauna a majalisa na hukunci na shari'a, aka ce wane mai na kawo ƙaran ina bin wane 100,000, to kai ya sai ce eh lalle yana bi na 100,000, to sai alƙali ya yanke hukunci ya ce ka kawo masa 100,000 sa. Daga baya bai isa ya zo ya ce kai ƙarya nake yi fa ni ba bi na, bai isa ya faɗi wannan maganan. Domin wannan a abun nan a lokacin da ake hukuncin ne ya faɗa, ba wai hira yake da abokanensa ba, ba hira yake da abokanensa ba. Amma in hira ne sai an kawo dalilai da hujjoji na cewa ya faɗi wannan maganan, ya yi ikirarin kafin alƙali ya yanke wato ainihin ya yanke hukunci. To sai ya ce wa adlu in adda ala ma indahu khilafuhu muniya an yaruddahu. Wa adlun, shaida adali, in adda ala ma indahu, idan ya ba da shaida ga abun da yake wurinsa, wato shaida adali sai ya ba da shaida ga abun da ya sani, amma khilafuhu saɓanin abun da alƙali ya sani, muniya an yaruddahu, to an hana alƙali ya mai da wannan shaidan. Wato adali ne aka kawo ya shaida a gabanka, kai kuma ka san abun da ya faru. Da adalin ya zo sai ya zo ya faɗi shaidan ba yanda take ba, ba yanda take ba, ko ya manta ne, ko wahami ya yi, ko ya ruɗe ne, wallahu alam. To a nan ba za ka mai da shaidan wannan mai shaidan ka yi hukunci da iliminka ba. Wato ba za ka ce kai ba haka ba ne, ga yanda abun ya faru, ni na sani, ƙarya kake yi, ƙarya kake, ba haka ba ne, kawai sai ya yanke hukunci ya ce ga inda abun yake, kawai ni na yanke hukunci, ai ina sani. Bai zai yi wannan ba. Abu na farko ba zai ce shaidan ƙarya yake ba, domin an riga an san adali ne, kuma idan ka zo ka ƙaryata shi ka rusa masa adalcinsa, akwai wani kuskure yayi. Sannan ba za ka yi hukunci da iliminka ba, don in ka ƙi karɓar shaidansa ka yi hukunci, ka yi hukunci da iliminka ne, alƙali ko ba hukunci da iliminsa. Yanzu ya zai yi? Sai ya ɗaga ƙaran kawai, sai ya ce to an ji, shikenan na ɗaga ƙara. Sai ya kira wanda ya kawo ƙara ya ce ka je ka kai ƙara wani wuri daban, ni in zame maka shaida. Shine baiti na gaba, wa haqquhu inha'u ma fi ilmihi liman siwahu shahidan bi hukmihi. Wa haqquhu, haƙƙinsa shi alƙalin, inha'u shine tikar da ma fi ilmi, abin da ke cikin iliminsa, liman siwahu, ga wani alƙali daban ba shi ba, shahidan yana mai shaida, bi hukumihi, da hukuncinsa. Kawai sai ce masa ka kai ƙara wani wuri, ni in zo in maka shaida, amma wannan shaidan naka yayi kuskure, bai faɗi abin daidai ba, ni kuma ba zai ba dama ne maka hukunci da ilimina. Sannan kuma bere zo ya kunyata wannan shaidan ya ce masa ba abin da ka faɗa ba haka ba ne a gaban kotu. Kaga a nan jarhi ne, in ya ce ƙarya yake ya jarraha shi, kuma alhalin adali ne. Amma dai ba za a yi hukuncin a haka ba, sai dai daga baya za a tambaye shi me yasa yi haka. Kila zai ce ya ruɗe ne ko ya manta ne, don akwai wani kotu shaida ya zo ya ruɗe kuma ya kasa faɗan abin da ya kamata ya faɗa, ko kuma ya manta. To duka wannan za a masa wannan uzurin in dai ya shahara cewa wato ainihin shi adali ne. To shi alƙalin da zai ce a kai wannan kotun, za a kai kotu na sama da shi ne ko na ƙasa da shi?
Idan kotu na sama da shi aka kai, dukkan malamai sun ittifaqi zai je ba da shaida, babu matsala, kuma za a yi hukuncin haka. Alkali ne aka kawo shari'a wurinsa, sai shaidu suka zo suka dinga shirme, kuma shi ya san kes ɗin, zai iya ba da shaida a kai. To bai zai yanke hukuncin ba, sai ya ce wa mai ƙaran, ka kai wajen wane na sama da ni, idan ya kai ni kuma sai in je maka shaida. Sai wancan alƙalin ya kira shi, sai ya zo ya zama shaida. Idan an yi haka shari'an ta yi, babu saɓani tsakanin malamai. To amma idan shari'an kuma aka kai ta wajen na ƙasa da wannan alƙalin wanda level ɗinsa bai kai wannan alƙalin ba fa, kamar a ce ma yaran alƙalin shine shugabansu, wasu ne wanda ba su wuce yaransa ba, shine senior su, sai a kai abuna, a kai a kai a ƙaran a can, shi kuma wannan babban alƙalin sai je zama shaida a ƙaramin kotu wanda bai kai nasa ba. Idan an yi hukuncin yayi ko bai yi ba? Wasu malamai suka ce bai yi ba, domin ai wannan alƙalin kila ƙaramin alƙali ga ogansa ya zo yana ba da shaida, ai sai ya ji tsoro, ya ga zai yanke hukuncin saɓanin abin da mai gidansa ya zo ya ba da shaida ne. Kaga son zuciya zai iya shiga a cikin wannan. Sai wasu malamai suka ce ba zai taɓa yiwa ba, in dai na ƙasa da shi ne to ba za a yadda ya je ya ba da shaida ba. Wasu malamai kuwa suka ce ah, tunda dai an yadda adali ne, shi ma wancan alƙalin adali ne, ko da na ƙasa da shi ɗin ne zai iya ba da shaida, ai zai iya bayarwa kuma ai hukuncin haka. To amma dai abin da ya fi alƙalin ya zama na sama da shi ne, ai ko shi ɗin zai fi jin daɗin ba da shaidan a ce ogansa ne zai bawa shaida. Amma a ce kai babban alƙali ka zo shaida a ƙaramin alƙali, ƙaramin alƙali yana sama kai kana ƙasa, yana maka tambayoyi, yana maka interview, ai kaga abun da nauyi, kila ma ya kasa maka tambayoyin da ya kamata ya maka. Saboda haka idan zai ɗaga ƙaran ya ɗaga zuwa ga wato ainihin na sama da shi. Idan an yi haka dukkan malamai sun ittifaqi, babu wani matsala a cikinsa. Sai ya ce wa ilmuhu bi sidqin ghairi al-adali, haka ne ko? Wa ilmuhu bi sidqin ghairi al-adli la yabihu an yaqbala ma tahammala. Wa ilmuhu, iliminsa shi alƙalin, saninsa, bi sidqi ghairi al-adli, da gaskiyan wanda ba adali ba, to la yabihu ko la yubihu, baya halatta an yaqbala, ya karɓi, ma tahammala, abun da ya ɗauka. La yubihu an yaqbala ma tahammala, bai zai halatta ya karɓi abun da ya ɗauko na shaida ba. Wato ghairul adal shine wanda ba adali ba, kaman wani fasiki, sai ya zo sai a kawo shi shaida, ba mutumin kirki ba ne. To da aka kawo shi shaidan sai ya faɗi yadda abun yake, dama alƙali ya sani, sai ya faɗi gaskiya kuma. To kasancewan alƙali ya san gaskiya ya faɗa, ba zai karɓi shaidan wanda ba adali ba, ba zai halatta masa ya karɓi shaidan wanda ba adalin ba. Mun fahimci wannan matsala ne. Zaidu ne kawo ƙaran yana bin Amru 20,000, shi ko alƙali ya sani lalle yana bin sa ɗin. To sai aka ce je kawo shaida, sai je ɗauko wani fasiki ko wani ɗan ta'adda wanda dai ba mutumin kirki ba, ba adali ba. Da ya zo sai ya ba da shaidan yadda take, lalle ran kaza ga watan kaza a gabana ya karɓi wannan kuɗin, yana bin sa wannan bashi ne. To ba zai karɓi wannan shaidan ba, gashi gaskiya ya faɗa, amma tunda shi ba mai gaskiya ba ne ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba. Sai dai ya ce ka je ka nemo wani shaida, wannan shaidan naka ba adali ba ne, ba za ka karɓi shaidansa ba. Duk da alƙalin ya sani, shi ma in ya kasa samu sai dai alƙalin ya je masa shaida a wata kotun. Me yasa bai zai karɓi shaidan wannan ba? Saboda ko ya karɓi shaidan za a iya rusa wannan hukuncin. Domin a ka'ida na shari'a, idan aka kawo ƙara, aka ɗauko wanda aka kawo ƙaransa, shi wanda ya kawo ƙara ya kawo shaidu guda biyu adalai, ko kuma shaidu guda biyu, bari in cire adalai, shi alƙali ya yarda da su cewa adalai ne, sai ya karɓi shaidansu, sai hukuncin wanin nan dole ya ba da wannan haƙƙin da ake kai ƙaransa ana bin sa, kama a ce 20,000 ne, dole ya ba wa wanda ya kawo ƙara. To idan kafin ya yanke wannan hukuncin fa, sai ya tambayi wanda aka kawo ƙaran, shin kana da wata hujja da za ka tunkuɗe hujjan wanda ya kawo ƙaranka? Hallaka madfa'un, za ka iya tunkuɗe hujjan wannan? In ya ce ba ni da wata hujja ba zan iya ba, to shikenan sai a yanke hukunci ka biya shi haƙƙinsa. In kuma ya ce yana da wata hujja, sai a ce meye hujjanka? To hujjan guda ɗaya ne, shine ya soki shaidun waɗanda suka yi wa wannan shaida. Saboda haka zai iya cewa wane nan da ya zo ya masa shaida fasiki ne, yana shan giya. Kaga daga nan ya rusa shaidan wannan. To amma ba wai za a karɓa ne kai tsaye ba, sai a ce to ka je ka kawo shaidu akan cewa fasikin ne, akan cewa ba mutumin kirki ba ne. Yana kawo shaidu cewa ba mutumin kirki ba ne, to an rusa wannan shari'an, sai dai je nemo wani shaidan kuma daban. In ko ya kasa kawowa, to kaga kenan dama an riga an masa taskiya ne, wasu sun riga sun ce adali ne. In ko yana da suka a shaidun, zai ce jiyan nan ya sha giya, jiya jiyan nan ko shekaran jiya, sai a ce ka shaidun, ya ka shaidu biyu adalai cewa ya sha giya, shikenan an rusa shaida.
To ta yaya alƙali ya san cewa wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, ba adali ba ne, zai yanke hukunci? Ai ko ya yanke hukuncin, wanda aka kawo ƙaran zai kawo suka cikin shaidun wanda aka kawo ƙaran san, zai ce ai mutumin banza ne ya ba da wannan shaidan, kuma yana kawo hujjansa cewa mutumin banza ne, shikenan. Kuma shi ma alƙalin ya san ba mutumin kirki ba ne, daga nan shari'an ta rushe gaba ɗaya. So da haka wanda ba mutumin kirki ba ne, ba adali ba ne, ko da ya kawo, ko da ya faɗi gaskiya a shaidansa, ba za a karɓi shaidansa ba. Kamar yadda mutumin kirki adali kuma, ko da ya faɗi komin adalcinsa, in ya faɗi ba gaskiya ba, ba za a karɓa ba. Kaga ai ci gaba ne da wancan maganar namu. Muka ce adali idan ya faɗi abun da ba daidai ba, ba za a karɓi shaidansa a yi hukunci ba. To wanda ba adali ba kuma in ya faɗi daidai, shi ma ba za a karɓi shaidansa a yi hukunci ba. Dole sai ya zama adali kuma ya faɗi daidai yadda abun yake kafin a karɓi shaidansa. Mun fahimta? To shine ma'anan wa ilmuhu bi sidqin ghairi al-adli la yubihu an yaqbala ma tahammala. Iliminsa ko saninsa da gaskiyan wanda ba adali ba, ba zai halatta masa ya karɓi abun da ya ɗauko na shaida ba. Sai ce wa man jafal qadi fa ta'dibu aw la wa zali shahidin matlubu. Wa man jafal qadiya, duk wanda yayi wa alƙali wauta, ya ga alƙali baƙaƙin maganganu a kotu bayan an yi hukunci, fa ta'dibu, a masa ladabi, aula shi yafi akan abashi. Wa zayin ladabin nan matsalubin abun nema ne li shahidin, idan mutum yayi wa mai shaida wauta, ya ci masa mutunci. Wato jafa'i shine ka munana wa mutum, ka gaya masa wata magana. To duk wanda ya wannan ba za a ƙyale shi ba. Idan alƙali ya hukunci, kaga dole akwai mai gaskiya, akwai mara gaskiya. To sai ba wannan gaskiya, ya ba wannan mara gaskiya. To wanda aka ba rashin gaskiyan sai ya ce wa alƙali ka zalunce ni, ko ya ce masa azzalumi ne kai, ko ya juya ya ce azzalumi kawai, ko mutumin banza kawai, ko ka bi son zuciyanka. Kaga wannan jafa'i ne ai. To bai kamata a bar shi ba. Domin idan alƙalin yayi haƙuri shi ya bar shi, to kuma ya sani fa ya ci mutuncin shari'a, kuma ya zudda kurjinin alƙali. Wani ma zai zo ya sake zuwa ya gaggaya alƙalin baƙaƙen maganganu gobe, in ya hukunce ce masa jahilin banza, jahilin wofi a kotu. Ai alƙali ya wuce nan. Alƙali abun tsoro ne, ya kamata ya zama mai kurjini, abun tsoro. To shi yasa dukkan wanda ya yi wa alƙali wauta, ya gaya masa wasu baƙaƙen maganganu, ko ya ce masa maƙaryaci ko azzalumi, to alƙali kar ya ƙyale shi, ya sa a kama shi a masa ladabi, ko dai a masa bulala a kotun gwargwadon laifin da ya yi, amar bulala 10 ko 5, ko ya je ya sa a rufe shi, a dai ladabtar da shi ta yanda gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, wani ma bai zai sake yi ba, shi ma bai zai sake yi ba. Amma kar a ƙyale shi, wannan shi yafi akan a ƙyale shi. Duk da alƙalin zai iya haƙuri ya ƙyale shi, to amma in yayi haƙuri ya ƙyale shi, to ai barnan da yayi wa shari'a yayi wa barna, ba alƙalin ba. Alƙalin ba zai duba wai matsayinsa shi wane ba ne, a zai duba siffansa ne na alƙalanci wanda shari'an Allah yake ɗabbakawa. To a nan kaman an taɓa addini ne, ba za a ƙyale ba. To amma malamai suka ce idan shi wanda aka ba rashin gaskiyan cewa alƙalin yayi ka ji tsoron Allah, to wannan ba zai ce masa komai ba, ba zai masa ladabi ba. An gama shari'a, an yi komai, an ba shi rashin gaskiya, da ya tashi sai ya ce alƙali ittaqillah, ka ji tsoron Allah alƙali. Me yake nufi kenan? Kaga yana nufin alƙali bai masa gaskiya ba. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah fa. To wannan tun da ya kawo kalmar takawa, to ba za a mata fassara cewa ai ya ce masa maƙaryaci ko azzalimi. A'a, kawai alƙali sai ya ce razaqani Allahu taqawahu, Allah ya azurta ni da tsoronsa. Kawai abin da zai ce, ko ya ce razaqani Allahu wa iyyaka taqawahu, da ni da kai duk Allah ya azurta mu da tsoron Allah. Abin da alƙali zai faɗa kenan. Domin kalman ittaqillah ba wanda ya wuce a faɗa masa ita, ka ji tsoron Allah. Duk wanda ko ya wuce a gaya masa wannan kalman, to ba mutumin kirki ba ne. Akwai su kai Allah ta'ala ya faɗa ce wa idza qila lahu ittaqillaha akadhathu al-izzatu bil ithm. To irin wa'annan su ba mutanen kirki ba ne, wanda za su ji wani izza ya shige su idan aka ce su ji tsoron Allah. Amma mumini in an ce ya ji tsoron Allah, innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum, in an ce su ji tsoron Allah zuciyarsu sai ta tsorita. To idan ce maka yayi ka ji tsoron Allah, ko da da wata mummunan manufa ya gaya maka kai alƙali, sai ka ce Allah ya azurta mu da tsoronsa. Iya abin da zaka faɗa kenan. An ce Imam Malik ya ba da fatawa wa wani yaro, wani abu, sai Imam Malik ya ba da fatawa a je a ɗaure shi, laifinsa dai ya kai na a ɗaure shi. To shine sai baban yaron sai zo ya samu Imam Malik ya ce ittaqillaha ya Malik, wallahi ma khuliqatin naru batila. Yace ka ji tsoron Allah Maliku, ba halicci wuta haka kawai ba fa don barna. Kaga yana nufin Imam Malik ya zalunce shi.
Ka ji tsoron Allah Malik, ba a halicci wuta haka kawai ba. Ka sani wuta wallahi ba haka kawai aka halicce ta ba. To Imam Malik tun da an ce masa ittaqillah bai ce komai ba. Abin da ya ce masa kawai ya ce wa min al-batili ma fa'ala ibnuka. Yana daga cikin barnan abin da ɗankan nan ya aikata, shi ma ɗankan barna ya aikata. Bai ce masa a'a ka zage ni ko ka wani abu ba. To duk wanda aka ce ka ji tsoron Allah kawai ka ce Allah ya azurta ni da tsoronsa. To wani lokacin kuma mai shaida ne za a ci wa mutunci a kotu. To shi ma ya kamata a labdatar da wanda ya ci masa mutunci. Kai an ɗauko ka taimako ka zo yi, a duk mai shaida ya zo taimako ne don a ƙwace wa mai haƙƙi haƙƙinsa. To bayan an gama shari'a, shi wanda aka kawo ƙara sai ya ji haushin wanda aka ba rashin gaskiya, sai ya ji haushin mai shaidan, sai zai dinga gaya masa baƙaƙen maganganu, ya ce masa kami min shaidan ƙarya ko ka shaidan zur, ko ka sani wallahi Allah sai ya tambaye ka ranar alƙiyama akan wannan shaidan da kai. Ya faffaɗi dai maganganu ko ya ce masa maƙaryaci ko makamancin wannan. To shi ma abin da ya kamata shine a masa ladabi. Duk wanda ya wa shaida haka a masa ladabi, shi ma alƙali bai zai ƙyale shi ba, domin gobe kar ya sake. Ko ce masa ya kai ba adali ba ne, ko kai baka da addini, to a masa abin nan, a masa ladabi. Domin in ba a yin ladabin kuma shaidun da su ji tsoron zuwa su ba da shaida, kuma abu ne mai kyau. To wannan ladabin kuma gwargwadon halin mutum da irin zagin da ya yi da kuma yanayinsa, iya gwargwadon ladabin da za a masa. To sai mala ya ce wa faltatun min zi muru'atin athar min janibi shahidi mimma yuhtafar. Wa faltatun suɓudda baka min zi muru'atin daga ma'abocin mutunci, mutumin kirki, asar da ya tuntube ya manta ya faɗa, ya gaya alƙali magana ko mai shaida, fi janibi shahidi a ɓangaren mai shaida, mimma yuhtafar yana daga cikin abin da ake gafartawa. Wato bayan an gama hukuncin, shi babban mutum ne mai mutunci, sai ya suɓudda baka, sai ya zagi mai shaida, ya ce masa ka yi abin da kai ko shikenan. Misali su baka ne, ba a san shi da zage-zage ba, mutumin kirki ne mai mutunci bawan Allah, sai su baka, sai wa mai shaida wata magana. To wannan a ɗan gafarta masa, ba al'adansa ba ne, fushi ne ya ɗauke shi ko haushi ne ya ɗauke shi. Don akwai wani duk da shaidu ɗin ya zama shine mai gaskiyan. Shaidun ai ba ma'asumai ba ne, su ma za su iya kuskure, kawai zahiri aka bi ne aka karɓi shaidansu. To wasu sun tafi a ɓangaren shaida kawai, in alƙali ne kan yayi wa to kar a ƙyale shi. Wasu ka ce a har ɓangaren alƙalin dai in dai an fahimci su da baka kam ai ba wani matsala ko, mun san falta shine su da baka. Ba haka kai ne, wato kamar magana ne a zuciyanka, ka saka abu a zuciyanka kanka an kara sai ya fito, sai ka faɗa kawai, sai kawai ka ji azzalumi kawai, kuma ba haka ke nufi ba, kuma ba a san shi da al'adan irin wa'annan maganganun ba. To abin da ya fi wannan a yi dariya kawai a mai da abun wasa, sai a ƙyale shi saboda me? Saboda mutuncinsa. To kaga mutum ya kame mutuncinsa yana da muhimmanci. Shi yasa ko laifi ne idan mai mutunci yayi da mara mutunci sai kaga akwai bambanci. Shi mai mutunci sai kaga ana ta masa uzuri, ya ce kai wane dai bai zai wannan abu da gangan ba, wane bai zai wannan ganganci ba. Amma marar mutunci in ga maka ba a bashi uzuri, sai kaga kawai ana neman yanda za a ci mutuncinsa ne. Yanzu ko tsautsayi ne yasa ka buge wani da mota, accident, ba a son ka ba, idan kai mai mutunci ne sai kaga ka kwashe lafiya, an baka uzuri. Amma in baka da mutunci kuma sai a nemi ɗaukan fansa, sai a ce ganganci ne, a dinga faɗan maganganu kala kala, ai akwai ganganci a ciki, akwai kaza. To shi yasa yana da muhimmanci mutum ya kare mutuncinsa. Kuma idan kana da mutunci ka faɗi wata magana ko da mara kyau ne, sai kaga ana ta bata mafita, ana ta bata mafita, ana ta mata fassara mai kyau. Amma idan kai ba mutumin kirki ba ne kuma mai kyan ma za a iya murɗa ta a canja mata ma'ana, ballanta na mara kyau, ba za a baka uzuri ba. To shi yasa mutum ya kame mutuncinsa yana da kyau, yana da muhimmanci. To kuma ya zo a hadisi ingantacce, hadisin Abu Dawud, manzala sa yana cewa qilu dhawil hayati athratihim illa al-hududa. Dukkan masu mutunci ku dinga yafe musu tuba-tubansu, wato tuntube, ko tuntube na baka ko na aiki. Dukkan masu mutunci a cikin al'umma, masu daraja, masu mutunci wanda suka kame kansu a cikin al'umma, to ku yafe musu kurakuransu wanda suka yi. Shine atharat, jam'in tuntube ne, wato kaman kuskure. Yanzu idan kana tafiya kai tuntube, ai ba da son ka ba ne ko, kai ma kawai baka lura ba ne kai tuntube da wani abu. To shi mutumin kirkin yayi laifi sai a kaddara tuntube ne, cewa kuskure ne. To sai manzo ya ce to ku dinga yafe musu, ku dinga yafe musu. Kuma haka al'adan take, in dai mutumin kirki yayi abu to zaka ga ana daga masa kafa, ana daga masa kafa. In kaga ba daga mutum ya ke daga masa kafa, to zaka samu kila shi ma ba mutumin kirkin ba ne. Shi kan dama Allah Allah yake kai kuskure ya samu abun faɗa, kiri zai ke jira ya ɗau mataki a kanka. To manzon sama ne ba da wannan umarnin, duk wanda yake mutumin kirki to a dinga ɗaga masa kafa, Aqilu dhawil hay'ati atharatihim illa al-hudud, sai dai idan haddi ne. Idan ya je sha giya, to komin kirkin sa wannan zamar bulala 80 ko kuma 40, ai ya zudda mutuncin nasa kenan ko. In yayi zina za a jefe shi ko a masa bulala 100, in yayi kisan kai za a kashe shi. Wannan kan ba za a yafe masa haddi ba kan, tun da ya riga yayi abun da har za a masa haddi, to ya riga zudda girmansa da mutuncin san gaba ɗaya. Amma in yan ƙananan abubuwa ne, wani ƙaramin abu yayi, to ai wannan za a bashi uzuri, tunda shi ba annabi ba ne, ba ma'asumi ba ne. Duk kirkin ka wata ran za ka yi rashin kirki din, to sai a baka uzuri, a maka uzuri akan wannan. Mun fahimta? Sai ya ce wa man aladda fil khisami wantahaj najal firari ba'da itmamil hujaj yunaffidhu al-hakma alayhi al-hakamu qat'an li kulli ma bihi yaqtasim. Wa man aladda, dukkan wanda ya tsananta fil khisami a wajen fada, wato wajen husuma, wajen shari'a, ya je ya dawo, ya je ya dawo, yana tsaye akan shari'an, amma wanta sai ya shiga nahjal firari, hanyar gudu, ba da itimamil hujjaj, bayan hujjoji sun cika, an yi zama an sake duk hujjoji an samu da shaidu komai da komai, shikenan sai ya gudu. Kafin a yanke hukunci sai ya gudu ya bar garin. To ya za a yi? Sai ce yunaffidhul hukma alaihi alhakamu, alhakamu alqali, yunaffidhul hukma alaihi, zai zartar da hukunci a kansa kada an yanke, li kulli ma bihi yaktasimu, ga dukkan abun da yake husuma a cikin sa. Hujja ta riga ta tsaya a kanka sai ka gudu, to shikenan za a yanke hukunci. Kuma idan ka dawo ba ko kana da wata hujjan da zaka tunkuɗe wannan hukunci din, ba za a saurare ka ba. Ba ka nan za a yanke hukunci. Ga shaidu nan adalai an kawo, an gama komai, ka zo kotu ka ƙi, sai ka kama hanya ka tafi ka gudu. Alkali sai yanke hukunci a ɗora maka biyan wannan haƙƙin da ake tuhuman ka a kansa. Kuma idan ka dawo sai kana son ka ce a ai wayannan shaidun akwai wanda ba mutumin kirki ba, akwai mashayin giya waye, wannan duk ba za a saurare ka ba. Da ka tsaya mana a yanke hukuncin, in kana da wannan hujjan sai ka kawo ta. Amma tunda baka tsaya ba, to kuma wannan baka da wani hujja daga baya da zaka kawo. Saboda haka hujjan ka ta riga ta yanke, kuma ba za a saurare ka ba ma daga baya kwata kwata, sai dai ka biya wannan haƙƙin dole ka, domin ka yi wasa da kotu. Kotu ba a wasa da ita. A ce ka zo ka ƙi zuwa har hujja ta tsaya a kanka sannan ka zo ka gudu, wannan ba daidai ba ne. To wannan yana tuna min shari'an da muka yi wanda jiya na fara baku kisan ta ku shekaran jiya. Bayan an gama hukunci cewa ni ne da gaskiya, aka ce a sake dawowa za a zo a yanke hukunci. Shi wancan mutumin sai zagaya je bawa alƙalin wani abu, sai aka dawo ran da za a dawo a yanke shari'a. Shikenan sai aka ce to in je in kawo hujja, in je in kawo shaida kan a shiga kotu, in je in kawo shaida na cewa na yi wannan gyara a wannan shagon, tunda dama akan na gyara shago ne maimakon kuɗin haya, in je in kawo shaida akan wannan. Lokacin shi yana nan, shi wanda ya kawo ƙara. Sai na ce ah, na ce ranka ya daɗe, ya Musa ne ya ce ba a gyara shago ba ne? Ai shi ma ya yadda an gyara shago. In ya ce ba a gyara ba ne, wannan ne ake buƙatan in kawo shaidan an gyara, amma ya yadda an gyara, ya kuma za a ce a kawo shaida? Sai ce a duk da aka dai ka je, ba ka ce wane ne ya tsaya lokacin da aka gyara ba, kaza kaza, ka je ka kawo. Lokacin ba handset, bari in kira, bari na kira wanda zai zo ya yi wannan bayani. Sai ya dage a kansa yana kira. Sai na tafi na ce to bari in je in kira. Na je na kirawo shaidan, sai na zo na samu shi wannan din baya nan. Alƙali ya ba shi dama ya gudu ya tafi. Sai na dawo sai ban same shi ba. Sai na ce ah, ga shaida na kawo ban samu wannan ba. Sai ce ai wallahi yana da uzuri ne, suna da mitin ne, Jama'atu Nasrul Islam ko ina ina ne, suna da mitin a wurin. Sai na ce masa yaya mutumin da hujja ta riga ta tsaya a kansa zaka bar shi ya tafi? Bayan hujja ta tsaya akan mutum zaka bar shi ya tafi? Ai ba a bari mutum ya tafi hujja ta tsaya a kansa. A sai dama wayo ne kawai suka mini, in na yi gaba shi ya tafi sai a ba da uzuri. To sai ya kawo mini wani dalili ya ce ah, to ai kai ma sau nawa muna sa rana ka zo a zauna a kotu, sai ka ce a kana Gombe ko kana Abeokuta ko kana Kano. Don ni na ce shari'an ba ta isa ta bata min lokaci ba, in na tafiya na ta tashi zan yi tafiya. To da haka duran da aka zo zama bana gari kawai, bana gari kawai. Sai aka ya kawo hujja da wannan. A ƙarshe dai shari'an nan fa ni na ƙarisa ta, ban sake, nace ba zan sake zuwa kotu ba. Na zauna gurgudun zaman gyaran da na yi, na fita shagon na bashi na koma wani shagon. Ni na ƙarisa shari'an, har yanzu ba a sake nema na a kotu ba, saboda babu gaskiya a cikin al'amarin. Na ce daga yau baran sake dawowa kotun ba, kuma ba a sake nema na ba. Ni na ƙarisa shari'a na da kaina kawai. Na zauna gwargwadon iya kuɗin da na gyara shagon, iya wannan zaman da na gama kawai sai na fita na bar masa shagonsa kawai. Shikenan. Ka duba yadda kotuna suka lalace malam. Daga baya na haɗu da masinja, na ce masa kai, na ce a sai haka alƙalai kunnan suke.
Sai masinja ya ce, "Malam, ai wannan don ma kai ne ai. Wallahi tallahi a tasha na haɗu da shi, ba zan manta ba, a tasha." Ya ce, "Malam, ai wannan don ma kai ne." Na ce, "To Allah ya sauwaƙe." Cinin an juya da kuma ana barazanan ba kai suka bata mini aiki ba, shekara 30 ina aiki, zaka zo ka kawo shaida ka ce kana da ja da shi, ba kai sa ba, hujja ta tsaya a kanka. Da aka dan zagaya aka ba da wani abu kuma shikenan an canja abun da an canja magana. Allah ya sauke. To idan hujja ta tsaya akan mutum, ko da ya tafi za a yi hukunci a kansa, kuma daga baya ko da ya zo ya kawo wata hujja ba za a karɓe ta ba. Wannan shine ka'ida na kotu. Wayannan rashin wayannan abubuwan duk suka zubar wa kotu mutunci, suka zubar wa kotu kwarjininta. In gaskiya ta bayyana ka yi hukunci kawai. Wani ya zo kuma ya sake warware maka, ya zo wani abu ya yi kaza kaza. Shi yasa kotunan suka zama abin da suka zama, Allah ya sauke. To sai ya ce wa ghairu mustawfin laha in istatar lam tanqadi hujjatuhu idza zahar. Wa ghairu mustawfin, wanda bai cika hujjojinsa, wa ghairu mustawfin, wanda bai cika hujjoji ba, laha ga shari'an da ake yi din, in istatar, idan ya buya ba a gama kawo hujjoji ba sai tafiyansa wani gari aka neme shi aka rasa, to lan tanqadi hujjatuhu, hujjarsa bata yanke ba, idza zahar, idan ya bayyana. Wato idan ya bayyana daga baya to zai iya kawo dalilansa, don a lokacin ba a gama tabbatar da shaidu ba, an fara shari'an ba a gama ba sai ya tafi. To daga baya idan ya dawo, ya dawo da wasu hujjojinsa, ko ta lalura ne ta sa shi tafiya ko wani abu, to dai in ya zo da dalilai za a iya karɓan dalilan, ko da an yanke hukuncin daga baya da a sake, domin a lokacin ba a gama tsaye da hujjoji ba, shaidu ba su gama kammala ba, to kaga daga baya za su iya kammala. To shine sai ce lakinnamal hukma alaihi yundi ba'da talawumin lahu man yaqdi. Lakinnama, sai dai man yaqdi, can ƙarshen baitin, wanda yake alƙalancin, yundil hukuma alaihi, yundi dai zartar da alhukuma alaihi, hukunci a kansa, ba'da talawumin lahu, bayan an dan saurara masa. Wato wanda hujjarsa bata ƙare ba sai ya dan yi tafiya, to za a dan jira shi. Idan an jira bai dawo ba, to alƙali zai yi masa hukunci. Shine ma'anar lakinna ma, sai dai manya qadi, wanda yake alƙalancin, yundi zai zartar da alhukma alaihi, hukunci a kansa, ba da talawumin lahu, bayan ya dan saurara masa. A talawum shine jinkirtawa. Kina nan matsala guda biyu da wancan baitin da wannan. Duk mutumin da ya tafi bayan hujja ta tsaya, an gama kawo shaidu, an tattauna, an yi komai, hujja ta tsaya a kansa, sai ya gudu, to wannan ko saurara masa ba za a yi ba, za a yanke hukunci, ba wani jinkiri da za a yi. Kuma idan an yanke hukuncin daga baya idan ya dawo ba za a saurari hujjansa ba. Amma wanda hujjoji ba su gama cika ba sai ya yi tafiya, kaga shi kan kila ba gudu yayi ba, ai bara a tume shi gudu yayi ba, tunda ba a gama, bai gano in ma shari'an ina ta dosa ba. To daga baya idan ba za a yanke su gaggawan yanke hukunci ba, sai an dan jira. In an jira an jira bai zo ba, za a yanke hukunci. To amma daga baya in ya dawo fa, in ya kawo wasu hujjojinsa za a karɓa, ko da za a warware shari'an farko da aka yi. Idan ya zo ya ce shaidun nan da aka yi amfani da su ba adalai ba ne, ba gaskiya ba ne, ko kuma ya kawo hujjan da take nuna cewa ba a bin sa wannan haƙƙin asalan, babu wannan haƙƙin, to a nan alƙali zai saurare shi kuma a warware wancan shari'a din. To ka kenan asali idan ana alƙalanci kar ka tafi ko ina, in dai ana yi kar ka gudu, musamman a irin zamanin da da babu waya babu menene, haka nan dai za a yi ta abun nan, za a yi ta shari'a abun nan, in ka tafi ana ta jira ba a san da zaka dawo ba, to yaushe aka san za a yi hukunci ne. To idan ana shari'a mutum bai zai gudu ba, in ya gudu to alama ne na cewa bai da gaskiya. To haka nan alƙali idan aka kira ka a kotu aka fara zama, aka zo aka aika maka ka zo yau baka zo ba, aka sake ɗage shari'a aka ce ka zo baka zo ba, to nan ma alƙali zai iya yanke hukunci. A ka'ida kai wa kotu taurin kai kenan, tunda ka ki zuwa to da wa za a yi hukunci din? Za a dan ɗaga maka kafa sau ɗaya sau biyu na uku, idan baka zo ba sai a yanke hukunci, saboda a nan kana wasa da shari'a ne kuma kana wasa da alƙali. So abin da ya zama wajibi shine a girmama abin da ya shafi shari'a, a yi ta kamar kuma yadda ta dace, alƙalai su ji tsoron Allah, su zama masu adalci, masu ilimi akan abin da ya shafi alƙalanci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.